Na Fatihar Salatul Fati. Alhamdulillah rabbil arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, سلام على المرسلين, الحمد لله رب العالمين. نعم. حرف الزاء. زأنت وقدت الخلق بالمدح ألفظ وحب رسول الله والآدى أحفظ. شو رضي الله عنه ya ce za'antu nakan maraita, mana in wuni, wa quttul khalqa ina jan halitta ina jawo su, bil madhi alfazu da me nake jan su, ina yin lafazi da yabo, mana in yi ta yabo da wannan nake tura su wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar dama yadda yake cewa wa ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahuna. Shi manufansa da halitta ya kora su zuwa wajen Allah. To haka koyaushe yake. Wa hubba rasulillahi wal ahda afazu. Sannan ina wuni cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma cikin kora su wajen soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal ahda afazu, ina kiyaye alƙawari. Mana yadda ya faɗa cewa ya alƙawari zai yabi annabi zai so shi, to yana nan kan wannan alƙawarin yana kiyaye shi. Ma'ana ahfazul ahada kenan, wa ahfazul ahada. Nasiru bi sairin yazdari waqda bazilin wali miqwalun yadu wa bil madi yalfazu. Yace Nasiru muna tafiya bi sairin tafiya, wanda irin wannan tafiyan yazdari yana wulakantar da waqda bazilin gaggawan nan na raƙumi wanda yake mai tafiya, ko kuma shawo. Wasu na cewa bazilin shawo, wasu kuma suna cewa raƙumi. To sauri dai, mana kowanne daga cikinsu muna tafiya wanda ya fi nasu sauri. Miƙwali miƙwalu, akwai harshe tare da ni ya haɗu wanda yake zance wanda yake mai kaifi, kuma wa bil madhi yalfazu, wanda yake zance da yabo, ma'ana yana da harshe wanda yake da kaifi wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وقد علم الأقوام أني مبرز ومن مرض جاروا علي وأغلظ. Yace al-aqwamu arifai masana Allah, wa qad alima haqiqa sun san anni cewa ni mubarrizun, ma'ana mai tserewa ne. Ana rubuta shi zaka ga mubarraz, amma dai mubarriz din ne, saboda ismul fa'il ne ba ismul maf'ul ba. An ce mubarraz wanda aka tserewa kenan, mubarrizun kuma wanda ya tsere. To shi ai tserewa yi ba tsere masa aka yi. Ni mai tserewa ne sun sani, mana na tserewa kowa a cikin son annabi sallallahu alaihi wa min maradin jaru alayya wa aglazu. Jaru alayya zaka ga suna zalunci gare ni, wa aglazu suna kaurarawa. Me yasa suke yi? Yace wa min maradin saboda rashin lafiya ne, mana ba su da lafiya ne, zuciyarsu ne ba shi da kyau. Wanda kaga zai yi tsananta akan lamarinsa ko yi maganganu marasa kyau, to zuciyarsa ba ta da kyau. Amma in zuciyarsa mai kyau ne, to ba zai yi haka ba, sai dai ya zama cikin almajiransa ma. Kamar da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore masa na fa'anni al-ashrar da wa saqa li rijali tuqa wa rijdi wal ilmi wal fawzi ɗin nan, cewa an kore masa ashrarai kuma an jawo masa mutanen kirki. To duk mutanen kirki za ga su zuwa wajensa suke suna neman albarkarsa. Wanda kaga yana tsanantawa, to dan wata matsala ce da yake da ita na rashin lafiya na zuciya. Wa anna ubali war rasulu mujawiri idza sadda arbabun nufusi wa afazu. Yace to wa anna ubali, ni ta yaya ma zan damu? Ai bana damuwa ma da duk abin da suke yi, saboda war rasulu mujawiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai taimako na, shine yake taimako na a cikin dukkan lamari, kuma shine makwabci na, ma'ana yana tare da ni. Idza sadda arbabun nufusi wa afazu, duk lokacin da ma'abota rayuka suka tsare hanya, suka tsananta ko suka yi fushi ko suka kiyaye wani guri saboda su cutar da ni, suka tsaya a wajen, to manzala shine yake taimako na, saboda haka bana damuwa. Mana ba zai damu ba, duk abin da za mu suna manzala shi yake kiyaye, shi yake taimakon sa. Wa inni Abdullahi azlu kitabahu wa jamba rasulillahi dari uqarrizu. Yace wa inni ya Abdullahi, kuma ni bawan Allah ne wanda atlu kitabahu ina karanta littafinsa kullum.
Cikin karatun Alƙur'ani yake, kamar yadda yake faɗa a wani wuri, shi karamar sama yana so Allah ya bashi ta zama ta Qur'ani ce. Faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yafi siwa hululi wartihali fi. Ya sadaukar da karamarsa gaba ɗaya ya ba wa al'ummar musulmai, ya zama na an sauwaƙe musu hadda, kuma haka ɗin ya samu saboda albarkacinsa. Yace to shi kullum ya fi son hululi wartihali, saukansa ya sauka ya juyo, ya sauka ya juyo, haka yake a cikin shanin Qur'ani. Lokacin da ya sauka sai ya juyo. Kowa ya sani wannan subu'i da yake yi, ya yi da safe, da rana ya yi taƙara, da dare ya yi tilawa. Kullum haka yake yi, yana farawa ranar Asabar ya ƙare ranar Juma'a. To shi yasa a nan yake cewa shi mai karanta littafin Allah ne. Haka rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare cikin karanta littafin Allah. Dama Annabi sallama ya ce khairul a'mali alhalul murtahil. Manzo Allah ya ce aikin da yafi kowanne shine ka sauke Qur'ani ka juyo, ka sauke ka juyo, ka sauke ka juyo. Saboda shi Qur'ani ba a bari, ba a sauka. Shi yasa ka ga an yi sauka ma sai a zo a karanta amanar rasul zuwa sura, in an gama sai a dawo kuma a karanta Fatiha, a karanta wasu ayoyi cikin Bakara. Wai saboda a nuna maka cewa shi Qur'ani ba a tsayawa, kawai kullun yi ake. In ka sauka kuma ka juyo, kar ka tsaya. Shine ya ce to shi kullum a cikin wannan yake, azlu kitabu, ina karanta littafi. Wajen ba rasulillahi dari uqarrizu, kuma da hari matuƙar zamani na koyaushe uqarrizu ina mai yabo ne wajen ba rasulillahi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana taqrizi shine yabo, kullum cikin yabon manzon Allah yake. Wa inna rijalallahi danu li da'ati wa li bi rasulillahi dir'un mughallaz. Yace wa inna rijalallahi, haƙiƙa mazaje a cikin shanin Allah waliyai, danu sun kusanto li da'ati saboda bina, zaka suna ta bina. Me yasa? Yace ai saboda ni kuma wali bi rasulillahi dir'un mughallaz, ina da wani kwalkwali wanda yake mai kauri mai girma a wajen manzon Allah. Ma'ana ya samu wani babban matsayi ne a wajen manzon Allah, shi yasa ba ga waliyai suke bin sa. Sai ka ji an ce wannan wane kenan babba ne, amma sai ga ya je wajen sa ya sallama masa, wannan wane kenan ya sallama masa, wannan wane kenan. Har ma akwai lokacin da cikin ƴan uwansa babban wansu nan Muhammadul Khalifa, wanda bai sallama lamarinsa ba da farko, har wata rana sai yake cewa ya ga littafin Shehu Gibrima na wannan sharhin Ishiriniya, sai yake cewa Shehu wai da mai wannan littafin ne ya ce shi ne gausin zamani, da za mu yadda, amma ba kai ba Ibrahim. Sai ya ce ai wannan ne ai almajiri na ne. Ce wannan ne? Ya ce eh. Ce to shikenan, to ka jira za ka ga ya zo. Kawai ana nan ko wata ran sai ga Shehu Gibrima da ya zo kuwa, sai Shehu ya ce a kai shi wajen Sayyidi Muhammadu Khalifa ya zama shi ne zai sauke shi. To sai aka ba shi masauki. To shi ne sai yake tambayar shi girma, wai kuka me kuka gani ne a wajen wannan ganin namu ne? Sai ai suka ce ai ni wannan da ka gan shi, ni in samu kawai in zo gonarsa in yi hidima kawai shine abin da nake. Irin su Shehu Gibrima. To shi yasa yake cewa rijalai na Allah za ga suna bin sa. Duk wanda ake cewa wane wane kenan wane kenan za ga yana bin sa. To saboda me? Saboda ai sun san cewa shi jagora ne. Shi lamarin Allah idan ya riga ya ba mutum to magana ta ƙare. To shi yasa za ka ga manya irin waɗannan duk inda ka je ƙasa aka ce waliyai su wane, irin su Shehu Atiku, su Shehu Ma Tijjani, su Shehu duk wanda ka je sai ka ji an ce ya sallama masa radiyallahu. To haka lamarin Allah yake. Su bayan Allah in suka ga wanda ya fi su sun sani, kuma suna bi su sallama kawai, ba sa jayayya. To wasu ne za ka ga sai sun yi jayayya, in sun yi sa'a daga baya su sallama, wanda bai yi sa'a ba kuma sai ga abun ya tafi haka. To amma wasu sai sun ɗan ja, wasu kuma za ka ga ba sa ja, kawai da sun ga bawan Allah ya sallama masa. To haka shi radiyallahu anhu, duk waɗannan manyan da kake ji na kowane ƙasa da kowane gari sai ga sun miƙa wuya sun sallama masa, saboda sun san abun da suka sani a cikin lamarinsa. Musamman irin maulan mu shi Shehu Gibrima radiyallahu anhu, dama lokacin da faida ya bayyana da aka gaya masa sai ce to ai shi baya yin abu sai manzo Allah ya gaya masa. Haka kawai baya yin abu. Sai ya ce lokacin mutane sun masa yawa jama'a a nan guru, sai ce yana so zai yi wani halwa na sati ɗaya, amma in yayi zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya masa bayani shikenan.
Sai aka ce a nan ma Ringin ya zo a gidansu Ubaringi. Alhaji Ubaringi yana yawan ba da wannan kisa. Ya ce a gidansu nan ya zo ya zauna zai yi wannan. Ya ce zai yi sati, kuma da ya shiga kwana 3 kawai sai aka ga ya fito. Aka ce a karamar Allah ka ci sati, ce a shi kenan, ai magana ya ƙare. Har ya riga ya samu abin da yake nema. Ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa bayani. Kawai sai ya fito ya kama hanya ya zo ya tafi wajen Shehu radiyallahu. To kaga irin waɗannan su suna da tabbaci ne akan lamarin Shehu. Shi yasa zaka ga sun sallama gaba ɗaya. Shi yasa shi Shehu Gibrima a mutanensa suke cewa wai yadda ya sallama wa Shehu ɗin wai yayi yawa. Sai ce a ai yadda suka ga yayin nan shine daidai. Ma'ana su mutanensa sun kai shi wani guri, wasu kuma wanda ba su kai shi ba su kuma sun aje shi a baya. Wancan sun kai shi can nesa, wannan kuma ya ce to shi a bar shi da yadda aka gan shi nan cikin sallama wa Shehu radiyallahu. To haka lamarin yake. Bayan Allah da yawa da kake ganin su, in kaga sun je wani lokaci wajen wani bawan Allah, to ishara aka musu na cewa su ce. Akwai wani da ake ce masa Shehu Mahi, mutumin na Mali ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya gaya masa cewa shehinsa yana nan, aka kwatanta masa, to ba gaya masa ba, aka ce masa yana nan dai a ainihin yammaci. To dai tashi sai ta yawo, ya tafi nan, ya tafi nan, da ƙarshe dai bai gane ba har sai ya tafi ma, sai ya tafi Makka ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dai je can sai manzo Allah ya ce masa ai inda ka bar shi ba yana baya shehin nan. To ka kuma sai da ya dawo har nan Kano ba gidan Shehu Tijani, Shehu Tijani ake gaya masa. An ce manzo Allah sai da ya masa misalin sa har wannan fashin goshin na Shehu sai da ya gaya masa ga alamarsa yana da kaza yana da kaga ya zo kuma ya zauna a gidan ya same shi daga Mali. To haka bayan Allah suke. Wasu su suna mamakin an ce manzo Allah ya gaya mutane kaza ko ya ce kaza ya ce kaza. To su saboda abun ya nesa da su ba sa fahimtar haka, sai su ga abun kamar yana da wahala. Wasu kuma abun yana da sauƙi a wajen su, shi yasa sai ga abun da sauƙi. Duk lamarin da za su yi ma sai manzo Allah ya faɗa suke. Akwai su da yawa cikin bayin Allah. Yace to fa aina inayatul ilahi bi fadlihi bi badin wa misrin janibi dar talhazu. Yace to asalin dai inaya duka na Ubangiji da falalarsa duka tana samuwa ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi badin wa misrin janibin dar talhazu. Yace kaga mutumin da yake ƙauye da wanda yake birni duka zaka ga a janibi na koyaushe suke zuwa, ana suke hararowa ko suke halarta saboda su zo su samu wani abu, saboda ni din ina samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi wani da ake ce masa Imamu Jallima a Kano ko wani limami, shi ma da ya ga a cikin diwani Shehu ya faɗa cewa duk wanda ya ga rubutunsa ko ya gan shi, wa inna hududi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa kaddiya. Shi kuma wannan baitin ne da ya gani sai ce kai yanzu mai wannan magana yana raye, kai ya kamata in je in gan shi. Sai ya tashi daga Kano ya tafi Kaula. Yana zuwa kuwa tun bai aje jakarsa ba sai Shehu ya ce masa ai Imamu Jalli wannan magana da kaje na faɗa manzo Allah ne ce in faɗa. To kaga magana ta ƙare tun bai zauna ba. Sai masa ai wannan saboda su bayan Allah ai tun daga tasowanka sun san me ya kawo ka da me kake nufi da inda ka taho da duk abubuwan lamarin ka duka. Allah ya riga yana sanar da su. To shine ya ce haka bayan Allah suke zuwa. Wa man la hazatu aynuha kaffa kullama yaqafu alaihi wal adu yuqarrizu. Duk wanda wannan inayar ubangijin ta harare shi ko ta zama ta same shi, to kaffa kullama yuqafu alaihi, duk wani abu da ake tsorace masa zai zama yayi sauƙi gare shi. Ba abun da zai same shi inda ya samu wannan, inda ya samu wannan harara. Ma'ana wani kallo ne wanda in ya same shi na daga halarta masa, to duk abun da ake nema ya samu. Wal adu yuqarrizu, sai kaga a lokacin ma adu ma yuqarrizu, makiyinsa ma yana yabonsa. Fa ashkuru rabbi bil amini wa wuddihi aqsaqdimu wa madam madadari yufazu. Yace kai ina gode wa Ubangiji na albarkacin wannan amin din, wannan annabin amintacce da kuma soyayyarsa.
Mana albarkacinsa ne aka samu duk wannan al'amari. Ka isa agdimu mata, to da sannu zan ci gaba da masa hidima na yabo madaddari matuƙar zamani yufazu, wanda za a kiyaye shi. Yanzu gashi ko an kiyaye shi, gashi kuma muna ta karanta a cikin littafi. Ya ce zai yi, za a ta kiyayewa kuma a yi ta haddacewa, da yawa sun haddace. Alaihi salatu llahi ma qala sadiqun hubba rasulillahi wal ada afuz. Yace salatin Allah ya tabbata gare shi matuƙar mai gaskiya ya ce san manzan Allah da alkawarin soyayya sannan abun kiyayewa ne. Ma'ana ya yi alkawarin san manzan Allah da kiyaye wannan abu ba zai fasa ba. To matuƙar ya faɗi haka, a yi ta maimaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaihi ma al'ali kirami wasabi kaza ka salamu marjanabu muqarrab. Salatin ya tabbata gare shi tare da alaye masu girma da sahabbansa, haka nan da aminci, matuƙar dai wannan janibin ya zama abun yabo. Farras ismul maf'ul ne ke garami wa shauqi lin nabi yunashidu ilami wa tadri fil madihi wa tufridu. Yace to bege na shine garami wa shauqi da shauqi na lin nabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yunashidu ilami, kawai shi yana sa alƙaluma na nishaɗi. Idan na ji ina cikin abu sai ya sa wa alƙaluma na su ji nishaɗi, kawai sai ya ɗauki alƙalami in ta rubutu. Wa tajri fil madi, sai ta dinga gudana a cikin yabo. Wa tufridu, to wannan shi kuma tawaji'u ne, ma'ana wai amma tana dai takaitawa, ma'ana duk abin da yake yana ga takaitawa ne, bai kai yadda ya kamata a yi. Shine farada, farada tafrida, farada fil amri tafrida kasira fi, kamar a ce mutum ya takaita a cikin abu, tawaji'i ne gare shi. Mana yana yi duk da cewa wai bai kai yadda ake so yayi ba, amma dai duk lokacin da ya ji begen ya motsa shi sai ya ji yana nishaɗi, sai ya ɗauka ya yi ta rubutu. Farada ke tafrida, akwai afrada kuma ifrad. Wa ma za alayya, kamar da za mu karanta a gaba, wa ma za alayya in jinintu bi hubbi wa qad sara min tati walidun wa ashmad. Yace kai me ke gare ni nema, wai misali in ana ta magana a kansa in ya dawo sai ce to wai me ke gare ni, ba mamaki daman za a yi magana a kai na mana, in jinintu bi hubbi, in an ce har ma kamar na haukace wajen son manzon Allah. Yace to ai za a iya faɗin haka saboda ai wa qad sara min tati walidun wa ashmad, zaka ga gashi ba a ƙarƙashi na zaka ga akwai walid akwai ashmadu, ma'ana zaka ga ga matasa ga tsofaffi, ashmadu masu furfura, ga yara, in ka ji zaka ga ba wanda babu. Ma'ana shi yana jagorantar al'umma ne da yawa. Saboda haka in an faɗi wannan a kansa kar ba komai in an gaya masa haka. Falaisa alayya lahu fi madhi sayyidi fama shituhu madan falam aku ufrid. Yace ai Allahu zargi falaisa alayya bai kasance gare ni ba fi madhi sayyidi cikin yabon shugabana, duk zargin da za a yi ta yi kawai shi ba zai fasa. Fama shituhu madhan falam aku ufridu, to ga afrada shi kuma ifrada. Yace to duk abin da na so na yabo shi nake faɗa, amma kuma falam aku ufridu, duk abin da nake ba na ƙetare iyaka ba, na san me nake ba. Wasu ne su duba su ce kai ya za a faɗi wannan magana, ai duk abin da ka gani a cikin diwani haka yake, kar ka ce ai an kai annabi wani matsayi, a'a haka abun yake. Shi yasa a nan shi ya ce baya ifradi, shi kuma afrada ifradan kenan, ma'ana ƙetare iyaka baya yi. Can kaga yayi tawadu'i ya ce duk da ya takaita, nan kuma ya ce baya kuma ƙetare iyaka. Amma wanda musamman za Allah ba ne in sun ji bawan Allah wali ya faɗi abu kan annabi ya ce kai wannan yan ɗariƙan nan suna kaza sun wuce iyaka ko sun ce kaza. Balle irin Shehu radiyallahu anhu shi ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kaji ya faɗa a kansa haka abun yake, wanda bai sani ba ne bai sani ba. Fa baharun min al asrari wal ilmi zaqiru jawahiruhu tugri al uquda fa tukbir. Yace fa shi manzon Allah wai in kana so ka ce kana kama an ƙetare iyaka, ya ce kogi ne fa, kogi ne fa na asrarai kuma da ilimi wanda yake buzazayya da kuma wanda yake cike. Ma'ana to ta ya za a yi mutum ya zo ya ta ya za ka wuce kogi? Ai kogi sai dai ka faɗi abin da ka faɗa kawai ka bari. Jawahiru kuma luluwan da suke ciki tuzril uquda suna wulakantar da abubuwa na an ci uqud, kamar wani abu wanda aka sa ka'ida ko aka lazimtar wa mutum aka ce kaza. Wani abu in za a yi alkawari ko wani abu ana ɗaura alkawari ko a ce to lulu'an sun fi ƙarfin wannan abu.
Mana duk abin da kaga an faɗa kan manzon Allah, ai haka abun yake. Fa tugbi, saboda haka sai ka zama kana zamowa mai mana buri, kamar ka yi burin abu, kamar mutane kaga sun samu wani abu, kai ma ka yi burin abun da za su samu. To in mutum ya shiga haka shi ma zai gibdu. Wa badrun min al-adwari wal hayy dali'un wa aqdala shamsan fi diya'i fa nakbi. Shi kuma wata ne na hasakai, kuma shiriya ne wanda ya bullo. Wa aqdala shamsan, wanda yake wulakantar da rana, ma'ana haskensa ya fi rana, fi diya'i wajen haske, fa nakbi. Shi yasa muke ta buri kuma mu samu irin wannan haske, ma'ana cikin hasken sannan mu samu wani abu a ciki. Walaysul waqa jammun nada sarimul ida wa yaksimu amwalal ilahi wa yuksi. Shi fa zaki ne na yaƙi, an shiga yaƙi shi zaki ne. Shi yasa sai jina Ali yake sai idan aka shiga fagen yaƙi in tsanani yayi yawa sai mu ringa zuwa muna ɓuya a bayan manzon Allah, saboda shi ai baya tsoro, a shi ya san ba abin da zai faru. A tsakiyar filin inda yake a nan yake, ko duk mutane za su watse to shi a nan zaka gan shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ga taruwa ake ana ta ɓuya a bayansa. A ranar Hunain ma da aka zo sai jama'a suka dinga cewa, sahabbai suka dinga cewa, kai lan nuglabal yawma min qillatin, yau ba kai yau kan ai ba za a yi nasara kan ba, a cewa don ba mu da yawa, yau muna da yawa. Kasan sun zo su 10,000 suka zo Fathu Makka, kuma aka sake samun 2,000 suka shiga, kaga sun kai wajen 12,000 ke. To da can su ɗari kaza ne ko 300 ɗari kaza, yanzu dubunnai. Sai suka dinga cewa a yau suna da yawa. To sai Allah ya ce a to yawa ko to bari ya ba su da yawa. Ka san shi Allah shi ba a falararsa shi magana guda ɗaya ce, shi kar ka kawo wani abu, da ka kawo wani abun da ba haka ba to nan take ne kawai za ka ga amsa, abun baya jimawa. Sai ce to shikenan, to bari ya ga yawan. Da aka zo kawai ina sai aka watsa mutane, dai aka watse, manzala shi kaɗai ya tsaya a cikin fili yana cewa ilayya ilayya ibadallah, ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ce ba shi annabi ne ba, ba ƙarya ba ne ba, gaskiya ne ba, shi ne dan Abdul Muttalib. Sai ya ce Abbas ka kira mutane su dawo. Sai Abbas ya ringa ɗaga murya yana kira, ya halu kaza ya kaza, aka yi ta kira mutanen Hudaybiya, mutanen kaza, mutanen kaza, aka yi ta kira, sai aka dawo. To an ce shi Abbas in ya ɗaga muryarsa kamar mil 8 za a ji shi daga nan, kamar ina kenan zai kusa aku mil 8, yana da murya sosai radiyallahu anhu. To sai ya dawo da jama'a. To haka manzo Allah yake, shi zaki ne, kuma jammun da mai tarin baiwa ne, sarimul ida mai kuma yanke makiya ne, wa yaksimu amwalal ilahi, kuma yana raba dukiyar Allah, wa yuksidu, kuma yana adalci. Duk rabon da kaga yayi haka ne rabon, abun da ka samu kawai ka yadda. In ka ce ba haka ba to kana so ka saba lamarin abun da Allah ya ce ayi kenan. Shi yasa za ga wani lokaci sai ya ɗaura kumi 100 ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza, wasu ya ga sun samu ka. Har wata rana da aka a wannan ɗin ne a Hudaybiya ko bayan an dawo, har mutanen Madina Ansara suka dinga ganin kamar ya abubuwan yayi ta ba mutanen garin su, mutanen Makka suka taru suna ganin kai abun nan. Zala ji labari ya kira su ya ce musu yaushe za ku zo ku wannan abun duniya ne ba kawai na ɗauka na ba su, ku kuma da za ku koma da ni ba yanzu da abun duniya da ni wanne fi? Suka gane a to gara musu manzo Allah mana, wannan ai ba komai ba ne. To ya dinga musu irin wannan. A lokacin ne bayan an yi wannan sai Malik ibn Aufin sai aka je manzo Allah ya ce a gaya masa, shi shugaban Hawazin ne, ya ce idan har ya yadda ya bar kafirci ya zo ya shiga addini musulunci, to manzo Allah zai sa duk abin da aka karɓa na ganimar garin su za a mayar masa. Sai aka je aka gaya masa, sai ya ce to shi yana tunanin kar fa ya zo kuma a kama shi. Aka ce masa a shi manzo Allah duk abin da ka ji ya faɗa gaskiya ne. Sai ya zo, da ya zo ya ce to ya yadda ya bar kafirci ya shiga musulunci. To sai manzo Allah ya tara sahabbai ya ce duk wanda yake da wani abu na ganimar mutanen Hawazin ya kawo. Aka tattara sai aka dawo masa da shi. Bayan an dawo masa da nasu sai manzo Allah sake ɗaukan wani raƙumi 100 wanda baya cikin nasu ya ƙara masa raƙumi 100 ba. Ka san kyautar ta kai. To sai ya ringa cewa kai, Sai ringa cewa ma in ra'aitu wala samitu bi misli fi nasi kullihim bi misli Muhammadi awfa wa adali jazili idza shudi wa mata tasha yubirka amma fi gadi. Irtijalan, abin da Laraba suke cewa irtijalan, wai haka kawai ba sai ka shirya ba a ji kana waƙa. To irtijalan yayi ta yi kawai, yana cewa ka shi tun da yake bai taba gani ba, bai taba jin irin wannan mutumin, kawai irin wannan kyauta. Yayi ta mamaki, ta mamaki. To haka manzo Allah yake wajen kyauta. Wata rana ya ba babbansa Abbas ma kyautar da sai da ya gagara ɗauka. An kawo ganima na kayayyakin dukiya, ya ce masa ya kawo abun sawa, ya je kawo abun sawa, aka sa masa kamar a ce buhu haka. Da aka sa sai zama ba zai iya ɗagawa ba. Sai manzo Allah ya ce to abun da za ka yi ka rage mana, ka ɗau wanda za ka iya. Sai ce a ba maganar ragewa ka. Shi abin da yake so manzo Allah ya sa mutane a samu masu ƙarfi su ɗaga masa. Manzo Allah ya ce a ni baran ce kowa ya taya ka ba, babba ka rage kawai. Sai ce a ba maganar rage. Sai ya ɗauka da ƙyar ya yi ta tafiya da shi. Aka ce manzo Allah yana ta kallon sa yana mamaki me zai yi da abun. Shi manzo Allah shi baya iya, shi yin abun ma aka tara ganima ma ya zama ga tana a cikin gida, to sai gagara bacci, sai ya fito ya raba, sannan sai ya samu ya kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan yake gaya mana mai kyauta ne, yana raba dukiyar Allah kuma yana adalci. Shi yasa a wani guri Allah yake faɗa cewa wasu mutane sai ka ga wai in ka raba abu ya Rasulallah, in ba su samu ba sai su ringa maganganu. Yace waɗannan ba su da imani. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Ai da suna da imani, duk abin da ka raba ai Allah ne ya bayar, wanda ya samu ya gode wa Allah, wanda bai samu ma ya gode wa Allah. Abin da ake so aiki. Fahulil idafi ɗayya kulla nikmatin jalilun jamilun muslihun wa mubidu. Yace to shi kuma a cikin abin da ya shafi maƙiya wajen naɗe su, naɗe dukkan hukuma da suke yi, akan haka yake kullum. Kuma shi maɗaukaki ne kuma kyakkyawa ne kuma mai gyara al'amura ne, muslihun kuma mubidu ne, yana kuma ɓata kafirci. Afada jumu albidiwa wa abadahu wa arshada man qad kana fil ghayyi yabi. Ya fa'idantar da dukkan fararen mutane Larabawa, sannan wasu kuma da suka ƙi ya halakar da su. Wa abadahu, wanda suka karɓa sun samu shiriya. Wa min hubbihi tabyaddu surun wa munduhu bi wadda aqwa li'amun mudalli. Wa arshada man qad kana bil ghayyi yakbidu, kuma ya shiryar da wanda da ya kasance yana fagamniya. Wai yakbidu shine fagamniya, ka riƙe wannan ka sake, gobe ma ka riƙe wannan ka sake, kana fagamniya kenan, baka san ma me kake yi ba. To ya shiryar da irin wannan. Wala na li ahli dini anna fa ghayrahu kabirun basirun wahibun wa huwa muqsid. Sannan ya tausasa wa mutanen masu addini kuma yana tsanantawa wasunsu kafirai an je yaƙi. Kuma kabirun masani ne, basirun mai gani ne, wahibun mai kyauta ne, wa muqsidu kuma mai adalci ne, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ma wal gawri makudiya yi faqad jama'a da ya luwa ya shi manzo Allah sallallahu alaihi mai shafe kafirci kuma yana miƙar da haskensa yana miƙuwa, kuma gashi ya tara kishiyoyi, ga wannan ga wannan, waɗannan musulmai ne, waɗannan kafirai ne. Ya alu wa ya bi, yana ɗaukaka musulmai yana kuma sarayar da kafirai. Ya alul musulmin wa ya bidul kafirin kenan. Alayhi salatu llahi ma qala mugramun garami wa shauqi lin. Yace to salatin Allah ya tabbata gare shi, matuƙar dai mai bege wanda aka sa masa bege ya ce bege yana da shauƙi na ga annabi yana sa ni nishaɗi, sai in ta rubutu, in yi ta rubuta yabonsa. Harfu shi shamakta anil aqwani ya khayra munqizi wa huktu bi madhin fa'iqil lizumurrizi. Yace shamakta, ka ɗaukaka, anil akwani gabarin dukkan halittu, ya kaira mun izi, ya fiye mai tsamowa. Manzo Allah kenan, shine fiye wanda yake tsamo kowa daga cikin halaka. Wa fuktu bi madin fa'iqil lizumurrizi, ya ce ni kuma gashi na fifita Da yabon nan da nake maka, wannan yabon ya fi zumurrus, mana irin azurfa ɗin nan mai kyau, ko kace zinari ma, amma dai zumur nau'i ne na azurfa. To wannan yabon ya fi shi. Shi manzo Allah ya fifici halitta, ni kuma da na kama yabon nasa ni ma na fifita ko? Saboda haka duk wanda ya kama shi kenan zai fifita. Har ma ya ce wanda yake masa hidiman wannan yabon ma shi ma ya fifita ko? Aliyu kadimi khazin sirri katibi bitazini madi adala kulla fa'i. Yace wannan Aliyu da gani hadimi na ne kuma marubuci na ne, kuma da ƙawata wannan yabon da nake yi ne ya fifici dukkan wani wanda ya fifita. Shi yasa duk almajiran Shehu kowa ya sallama shi Aliyu Sisi. Kowa dama Shehu ya ce duk a hannunsa ya bar kowa, da 'ya'yansa da almajiransa da kowa, Shehu Aliyu Sisi shine jagora. Shi yasa yawanci duk lokacin an je Kaula aka ce duk abin da za ka yi wajen Shehu Aliyu Sisi shine zai kai ka, duk abin da za ku yi kuma tsakaninka da Shehu shine zai sake ko ya kira ka ya ce maka kaza ga abin da Shehu ya ce ko kaza. Kowa dai sai ya bi ta wannan shine ƙofa. To kaga saboda wannan hidima da ya riƙe na yaban da Shehu yake, an ce Shehu lokacin da yake diwani shi yana yi ne ko in yayi zai rubuta haka. To Shehu Aliyu Sisi kuma zai ɗauko sai zo ya yi ta musu duk kawa da abubuwa, ya ta ƙawata su, duk shi ya yi ta yin wannan. Rasulun min az-zati al-muqaddas sirruha qabila wujudi sirri. Yace shi wannan manzon fa wani manzo ne wanda ya zo daga zatin nan abun tsarkakewa, kuma sirruha shi sirrin zatin ne. Muhammadu sirru zati wa zatu sirruha kenan ko? Shi sirrin zatin ne, zati ma kuma sirrinsa ne. Mana ba wanda zai maka magana ya gaya maka Allah in ba manzo Allah ko? Kuma ba wanda zai faɗi manzo Allah in ba Allah. Haka ne, in kana so ka san manzo Allah ka shiga Qur'ani. Duk wanda kaga suna jayen nan ba su ko ba sa karanta Qur'ani ko ba su gane Qur'ani ba. Dole za a samu ɗaya cikin wannan. In suna yi to ba su gane ba. Amma Qur'ani ne zaka je yana gaya manzo Allah, sai ka ji kai abun ma ka gagara gane. Ka ji an ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu walau annahum kaza walau kaza. Yanzu muka karanta ko cewa manzo Allah in yayi rabo ka yadda kawai. Walau annahum radu ma atahumullahu. Wai me yasa ba za su yarda abin da Allah da manzo sai da kawo Allah ba? Manzo Allah ne ya raba, amma kawai ka yadda Allah ne kawai baka. In kaɗan ka samu haka ne, in ma da yawa ne haka ne, kar ka ce a'a, kar ka ce wani ne baka a'a. Duk abin da manzon Allah yayi to na Allah ne. Shi yasa lokacin da wani aka zo ana maganan hijira ko Dumra da bai da lafiya, aka ce kai, aka yi ta maganganu masu zafi, sai ce to shi duk da bai da lafiya da Allah a ɗauke shi a fitar da shi daga Makka. Aka ɗauke shi aka fitar da shi. Da ya rasu a hanya, mutane suna kaman bai samu duk abin da yake nema ba. Mai Allah ya ce? Allah ya ce a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila me? Haji ba? Ila Allah ba. Ina ne ila Allah? Madina bai tafi. Ba Makka ne ila Allah ba? To me yasa? Saboda manzon Allah. Shi duk inda manzon Allah yake nan lamarin Allah yake. Duk lamarin Allah yana wajen manzon Allah. To haka lamarin yake. In kana karanta Qur'ani nan zaka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai dai matsalar fa dole ne abun sai da malami ne. In ba malami duk karatu ba zai gano ba, ba zai gano ba. Shi yasa kaga duk yadda zaka yi da wahala wasu su gane, saboda ai ba su da jagora. Jagora shine zai maka ishara, tun kana ishara tun da har ka gane, okay, ka gane wannan, gaba ka sake gane wannan, da haka da haka har ka fahimci abu. Amma in ba wanda ya fahimci abu ba za a gane ba. To shi yasa waɗannan bayan Allah waliyan mun gode Allah da muka same su. In ba don su ba ta ba gane abubuwa da yawa. Amma wanda suka ƙi kama su da yawa ba su gane komai ba. Sai ka ga mutum kaman babban malami amma ya zo ya maka wata magana sai ga abun ya baka mamaki. Yanzu wani ya zai faɗi haka? Kaman wani ya faɗi wannan? To saboda bai yadda ba ne. Akwai waɗanda inda ya yadda su riƙe hannunsa zai gane abu da yawa. To amma ya ƙi. Shi yasa in kai ta tara ilimi, kai ta tara ilimi, to ka je ka nemi wani jagora. Ka nemi jagora. Abinda malamai suka faɗa akan Ibn Taymiyyah kenan. Ibn Taymiyyah ya yi karatu.
Quite alright, ya yi karatu sosai, amma da kuma da farko yana cikin harkar tafiyan mutanen Ƙadiriya, ba ƙadire ne, ba ƙadire ne. To da ya ta karatun ya yi wa sai ya ta ajiye su. Wani lokaci ka san ka lura ko a yanzu mutanenmu da yawa da suka yi karatun nizamiyan nan, in ka zama ko doctor, ka zama professor, in ba sa'a daman tun kafin ka zama kana da shehi ba, wani kuma za ka ma sai ga yana ta rage su, saboda shi yana ga yanzu ya zama wani abu. Shi ne matsalar ba. To daga nan sai kai ta abin da sai kai ta samun matsala. Duk karatun da kai, kar ka yadda ka ce a kai ka wuce Shehu ne ka, a akwai matsala, kar ka yadda. Saboda shi wannan karatu ya gani abubuwa ne da ake a ɗauka nan a ɗauka nan, amma su waɗancan bayan Allah akwai wani abu ne wanda wattaqullaha wa yu'allimukumullah, zama a ƙofar Allah nan shi yake ba su wasu abubuwa. Abun ilhama ne. Dama akwai ilhama, akwai kuma ifham ko wanda aka fahimta, akwai kuma wanda ya zama ilhama aka yi wa mutum, akwai kuma nakali ko wannan ciro shi aka yi. To dole in ba wajen bayan Allah nan wanda su kullum na ƙofar Allah nan, shi yasa su ba sa saurin yin abu. Kullum duk abin da za su yi za ga sun ɗan jira, suna jira, sai ce maka suna jira sai ko in waridi ya zo ko sun samu wani ruya ko wani abu sai su yi aiki. Akwai wani bawan Allah, shi man Sule Kila a Kano, lokacin zuwan mu Kano mun same shi, almajirin shi ma Tijjani, kamar shi ne ma babba cikin almajirin shi ma Tijjani, don shi yake maulidi ma in shi bayan. To shi suna tare da Modibbo namu. Lokacin da Modibbo ya je gidan shi ma Tijjani, ya haɗa shi da shi cewa su zama suna tare. Kuma ma Modibbo ma ya yi ma bitan karatu a wajensa shi wannan. To sai ya zama ya riƙe Modibbo sosai. To lokacin da muka je bai da lafiya ma, amma in muka je zai ta ba mu kissa, yana ta ba mu. Wani lokacin ya magana ya magana sai ya shiru. In muka nuna kaman muna ɗan jiran ya ci gaba, sai ci a sai waridi ya sake zuwa. Wallahi haka yake ce mana, ya ce a sai waridin kuma ya sake zuwa. Ma'ana kar mu ɗauka kawai yana faɗa ne haka. A ba haka ba ne, su ba sa surutu haka, ka zauna kawai kai ta surutu. Ya ce ai sai waridi kuma ya zo, sai a jira can kuma in ya zo ne, in babu kuma sai ce to yi muku addu'a sai ku tafi. Wannan bawan Allah shi ne ma ƙarshen lokacin da Modibbo sun taho tafiyansu da za su yi accident ɗin. Modibbo ya je sun yi sallama da shi ba, sai Modibbo ya sake komawa, alaman da ya za su yi sallama gaba ɗin ke. Modibbo ya sake ce masa, ya ce kai wani lokaci tsakanina da kai yana rubutu wasiƙa yana yin tsayi, ko ka turo ko in turo maka, ya kamata ma'ana ya sake masa irin wannan. Sai ce a shi ke an ce ana ɗan yayyafi ma, har aka zo aka sa musu lema. Modibbo yana cikin mota, shi yana waje, aka sa masa lema, suna ta magana shi wannan bawan Allah. To haka bayan Allah irin waɗannan suke, ba sa magana haka kawai. Kuma yana daga cikin ma abun da bana mantawa, Alhaji Umaru Biri ya gaya mana, ya ce Modibbo ya gaya musu cewa lokacin da su Modibbo suka je da awatar Jafla, lokacin da Shehu ya kira dukkan muƙaddamai, ya ce daga cikin abun da Modibbo ya gaya musu, ya ce Shehu radiyallahu anhu yawanci kullum aka zo aka zauna da safe, ya ce za a taru, sai a zo sai a yi addu'a, sai a tafi gona a je a yi ta noma, a yi hidima. Ya ce aka dawo bayan azahar aka zo aka yi sallah kuma, to zai zo ya zauna cikin jama'a. Ya ce abin da Modibbo ya ce musu, abin da ya lura shi Shehu ba za ka ga ya yi magana ba, in ka ga zai yi magana to sai dai ya jawo aya, ce ko Allah ya ce, ko ya jawo hadisi manzo Allah ya ce, ko kuma ya ce Shehu Tijjani ya ce. Ya ce abin da yake faɗa kenan. Ya ce shi Modibbo duk zaman da ya yi bai ji Shehu Ibrahim ya yi faɗi wani abu ba. Sai ya ce akwai irin abun da Hausawa suke cewa hana rantso ko? Ya ce in akwai abun da ya ji a bakin Shehu wanda ba wannan ba, ya ce shine sunan Shehu Jafaru Katsina. Wata rana sun je din sun dawo kawai haka sun taru, sai ya ji Shehu Ibrahim ya kalli Shehu Jafaru ya ce Jafaru, shi abun da kawai ya ji. Ma'ana banda wannan sai dai Allah ya ce, Annabi ya ce, Shehu Tijjani ya ce. Dama shine addini ko? Ya allazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri. Sune ulil amri din malamai kenan. To wannan ya ce to shi baya cewa komai. Inda za ka sun yi magana yanzu irin wannan ma da ke ganin abin da muke karanta, lokacin da yake a ɗaki ne zai rubuta, sai ya rubuta, an zo sai Amma in dai ya zo cikin al'umma, to kawai Allah ya ce, annabi ya ce, Shehu Tijjani ya ce. Ya ce shi bai ji shi ya faɗi komai ba. Shi wannan Shehu Jafaru shi ne wanda shi ma Modibbo ya je ta'aziyansa ne, yana dawowa shi ma ya rasu. Kuma abun mamaki, Modibbo ba ya je ya gaishe shi ma bai da lafiya, bai da lafiya, bai jima da dawowa ma daga gaishe shi ba sai kuma ya ji ya rasu. Sai ya ce to amma Shehu Jafaru kuma irin to amma dai ba zai yi a ce ban koma, dole kuma sai na je na yi ta'aziyya. To ai je Allah ya kaddara shi ma dawowa ya rasu. To haka su bayan Allah suke, duk abin da ka ji sun faɗa ba haka kawai ba ne. Masu ƙaryata sun nan ba su san hatsarin abun ba, ba su sani ba. Amma ran da za su shiga cikin hatsarin za su gwammace abin da suke. Qubaila wujudi sirri unsi wajibi, ya ce tun kafin samuwan wannan sirri shine yake ɗebe min kewa, kuma shine malami na. Yace jibisu malami wanda yake sanar da kai, ma'ana dama shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake karɓa ke. Nabastu wa rabbil baiti hubba siwa ala ya abi bazati su'i ala. Yace ni dai na wurgar da komai, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, na wurgar da me san wani manzan Allah. Shi Shehu duk abu in ba san manzan Allah ba ne ya wurgar da shi, baya tare da abu. Duk abun da zaka ga zai yi, to abun akwai son manzan Allah a ciki. In ba son manzan Allah baya ciki ko kaɗan. Ala ya habiba zati, ce ya masoyin zati, su'i alam bizi, ma'ana ka wurgar da munana na. Shi yasa can da yake cewa fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa. Shehu Fati yana taba ji ya fassara a maulidi, ya ce kun san abin da Shehu yake nufi a nan? Shehu ya ce fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama, dan kai sani. Haka ya ce, wai fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama, dan kai sani, kai din wai ka san haka. Yace shi yasa sai ya ce to in kaga Shehu yana son mutum, to manzo Allah ne yake son sa. Yace amma in ba haka ba, ba ruwansa da shi. Haka shi Albuta ya ce duk wanda kaga Shehu ya so shi, to manzo Allah ne ya so mutum. In manzo Allah baya son sa, ba ruwan Shehu da shi, ba ruwansa da shi. Shi yasa lamarin Shehu na manzon Allah, duk abun guda ɗaya ne, lamari ne guda ɗaya, lamari ne guda ɗaya. Fa inni la'amri ma baqitu mutayyama bi hubbi rasulillahi kafir. Yace to ni dai na rantse da wanda sauran rayuwa ta ke hannunsa, matuƙar na wanzu to dole za a same ni mutayyam, kullum ina cikin begen, ina cikin ɗimuwa, ko ka ce ɗimuwa da san manzan Allah shine kogona kafi wa mun izi, kuma shine mai tsamo ni, sallallahu alaihi wasallam. Wa shugli madal ayyami madu janabihi ala ya malazal khalqi jidli wa anqizi. Yace ni dai shuguli na ko yaushe shine yabon ɓangaren manzan Allah, ma'ana yabon manzan Allah kawai shine janab, yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ya malazal khalqi jidli, ya ce ala ku faɗa ku ji, ya malazal khalqi, ya mafakan halitta, dukkan halitta wajensa suka fake ba tun daga annabawa. Amma abun mamaki wasu ba san me suke yi ba. Kwanan na ga wani ma har malamin ma malamin su ne ma yana masa faɗa. Haka sako wani yaro wai yana cewa wai shi ai baya so ma wai a ce wai sai ya nemi wai ceton annabi. A'udhu billah. Ma'ana wai yana kamar shi aikinsa zai iya kai shi ya samu komai, wai baya so abun da za a kai ga ya ce wai ya nemi ceto. Sai na ga wani malamin su, babban malamin su na Kano, ina ga wannan shek wannan ɗin nan Abdul Wahab ɗin, sai aka sako shi yana cewa kai wannan yaron mahaukaci ne. Yace ai ko Annabi Ibrahim yana neman ceto annabi wallahi. To kaga in yayi sa'a tun da ya yarda da irin wannan malamin zai yarda. Amma mu dama kullum abin da ake gaya mana kenan, ai tun daga annabawa, tun daga Annabi Ibrahim har zuwa kowa, ai kowa yana neman ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu ce wai wannan abun wa addini ne, wai karatu ne. To kaga malaman su ne ba su koya musu, ina suka samu kenan? Ai wannan rashin hankali ne, rashin hankali ne ka danganta abu zuwa ga annabi. Ai abu in ba girmamawa ba ne, kar ka yadda ka danganta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai girmamawa, girmama shi za ka yi, amma duk maganar da ba ta da kyau kar ka yadda, akwai halaka a ciki. Taɓa shanin annabi yanzu ne halakan, ba wai sai an jima ba ne. Shi yasa kullum za ga bayan Allah suke hana mutane su mai da hankali. Ya ce ya mafakan halitta, juzli kamin baiwa wa an izi kaɗan wa qudni ila al-mahbubi juzli bil muna wa sinni fa inni lisilati laka ka kusantar da ni zuwa ga abun so, shine manzo Allah. Juzli bil muna, kamin baiwa da abun da nake nema, sannan ka sadar da ni, saboda ni kaman allazi ne wajen sila da mausuli. Ka san kullum mausuli in ba haɗa shi sila ba ma'ana ba ta fitowa. To shi kullum haka yake so ya gan shi cikin lamarin manzon Allah. Shi yasa duk inda ka gan shi kawai tunaninsa zuwa wajen manzon Allah. Duk inda gan shi a wata ƙasa, ko dai zai tafi Madina ne yana ta tafiya ka gan shi a wajen, ko kuma ya dawo daga can ne, amma manufarsa wancan gurin ne, wajen manzon Allah. Ya ce duk wani gurin da ba wannan ba, girmama wani gurin da ba wannan ba wahami ne kawai. Mutane ka san mafi yawansu kuma cikin wahamin kawai suke, ko san meye ba ne ake nema. Ataitu wa innal kusra qillun bi qillati taqabbal bi fadlin minka khayra munaqizi, ko ya khayra munqizi a wata nuska ko akwai nuska da yawa fa na diwanin nan, amma kowace nuska a ɗauke ta tana da kyau. Karka ce a nuskan ka yafi na wani, kar ka faɗi haka. Duk suna da kyau, duk suna da ma'ana. Yace na zo, na zo ya Rasulullah, amma dai na san wannan abun da nake ga kamar na yi shi mai yawan nan ai karanci ne, kuma saboda karanci na ne, ma'ana duk abun da na faɗan nan ban faɗi komai ba. Taqabbal, amma ka karɓa, bi fadlin minka, daga falala daga gare ka, kaira munaqizi, fiyayyen mai samu, ko ya kaira munqizi, ya fiyayyen mai samu, shine yake tsamo kowa. Fa salla alaihi Allahu miqdara qadri wa alin wa ashabin alau kulla jihbiz. Allah ya yi salati gare shi gwargwadon darajarsa. To kaga inda salatul fati tafi kowanne ke. An ce ai salatin gwargwadon darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. To waye ya san darajar annabi? Wanda Allah ko ne zai annabi shine fa sirrin kawai. Ma mutane suna ta cece kuce, cece kuce, an ce kaza, ai kaza, ai kaza, ai ta surutu. Ba surutu ba ne ba, aiki ake so kai. Lokacin ka zai kare kana cikin surutu. Ana so kai aiki, kai kana ta surutu. Kar ka yadda da wannan. Wa alin wa sabin alau kulla jibiz. Wannan salatin ya hada da alaye da sahabbai wanda suka fifici dukkan wani malami. In an ce alu da asabu shikenan magana ya kare. Su ne jagorori. Shi yasa shugaban jagoran malamai ma a ranar kiyama shine Mu'azu bin Jabal. In an yi taron malamai duka shine a gaba. Me yasa ya zama jagora? Shi sahabi ne. Saboda haka duk wanda ya samu manzo Allah, to samun manzo Allah nan ya bashi yafi kowa. Allah ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To mun gama wannan diwani fa na masha Allah, alhamdulillah. Mun gama littafi na farko, Taysirul Usul. Mun gama Taysirul Usul, za mu shiga Iksirus Sa'adat insha Allah. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, bismillah. Alhamdulillah.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. Ya masha Allah. Yawa ba shi.
Wanne da wanne ne babu sai a gyara su.